Gimbiya Balaraba kashi na biyu da shida, wato 26. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 25 lami lafiya, na shigo cikin littafi na 26. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, katimul anbiya, imamul mursalina, Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Tabbas Allah shine abin godiya. To da farko dai zan iya ce salati ga annabi fiyayyen halitta. Ga mu a cikin littafin Gimbiya Balaraba, wanda ya samu rubutowa daga Binta Umar Abbale, ni kuwa mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Haka zalika nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Na san ba ku manta da inda muka kwana a cikin littafin Gimbiya Balaraba kashi na 25 ɗin ba. Duk da an ce waiwaye a don tafiya, to babu buƙatar waiwaye a nan. Zan ci gaba da labarin kawai. Na rena abin da ya rage, ina ga kamar zan iya gama shi a kusa, kuma yana so ya ce min ba haka ba. Ban so labarin ya kai 30. Shi kuma na ga kaman harin da yake yi kenan na 30 ɗin, to zan da ya iya ƙoƙari kar ya kai 30 ɗin. Ai sauraro lafiya. Ci gaba da labarin namu na littafin Gimbiya Balaraba. Da jan kafa suka ƙariso gurin, ya nufin tsayuwa abin ya gagara, ya zauna a nitse sallarsa. Duk suna tsaye suna kallon sa. Balaraba sai goge hawaye take. Shatima ya kira namban Shahid, ya fi a ƙirga bai ɗauka ba, baya kusa ne. Dokto ne ya shigo da kayan aiki, da girmamawa ya gaida shi, ya amsa, ya fara masa tambayoyi inda ya faɗa masa abin da ya faru. A hankali ya dubansa ga kafar, lafiya lau kafar take, motsawa kawai sarki ya cize baki ya ce, karfa ka ƙara motsawa. Dokto ya cire hannunsa da sauri yana neman afuwa, ya ce, yallaɓai, ina gani dole za mu je asibiti domin a duba kafarka, a auna ta a kwamfuta, a ɗauki hotonta domin sanin maganin da ya dace da ita. Gyaɗa kai kawai ya yi. Shatima ya ce, to bara in sanar da mama halin da ake ciki. Babu wanda ya ce masa komai. Yana saukowa suka ci karo da Halisa ta shigo da fara'a, suka gaisa, da alama bata san me ke faruwa ba. Shatima ya wuce bai faɗa mata ba. Kai tsaye sama ta nufa cikin ƙasaita, tana shiga ta ga Balaraba durƙushe tana kuka, ga doctor a tsaye. Shiru kawai, fuskarsa ta kalla ta ga alamun alhini, ta ƙarisa da sauri cikin kiɗima ta ce, hubbi, menene? Na gan ku duka kuna cikin damuwa. Kallon ta ya zuciyarsa a dake ce, babu komai, me kika gani? Baki na rawa ta ce, tashin hankali na gani a fuskokinsu. Ɗauki kansa ya bai ce komai ba. Balaraba ta kalla ta ce, me ke faruwa? Kafarsa ta nuna mata. Kuka Halisa ta sa tana kallon kafar da sauri, ta ga kafan ta kumbura, jiki a sanye, ta ce, ciwo take kenan? Ta girgiza kai tare da faɗin, idan ciwo ne da sauƙi. Tun da ya tashi ya kasa taka kafar, ko motsi ta ƙi yiwuwa, da ƙyar aka kai shi tila da ya alwala har ya sallah. Halisa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ta fashe da shi. Wannan wata irin masifa ce. Tsawa ya daka mata tare da cewar, ba na son shashanci, ba na son koke-koken banza, idan ba za ki iya min addu'a ba. A gigice ta miƙe tana faɗin, da gaske ne ashe? Kallon Balaraba ta yi cikin ɗaga murya ta ce, ke nake zargi, munafukar banza, to me ribar ki? Me yasa a ranar da ya kwana a ɗakin mu hakan bai faru ba? Me kike nufi? Bakar algunguma, wato so kike ki kashe mana shi, ki sa mu ta kaba ko? Ji ta yi kamar ta watsa mata ruwan zafi a jiki, ta ɗago jajayen idanunta da suka rine, bakinta na rawa ta ce, me kike nufi? Kai tsaye ta yi hanyar ɗaga mata hannu ya yi game da toshe bakinta da gefen hijabinta, tana ɓoye kukanta da kike sun kubuce mata karo mara adadi. Halisa ya kalla cikin tsananin ɓacin rai da takaici wadda yake ji ya taso masa. Suna haɗa ido da shi, ta ji wani irin yanayi. Wallahi hubbi, kar ka yadda da ita, ita ce silar faruwan al'amura marasa daɗi waɗanda suke faruwan nan. Akwai dai abin da yake faruwa, akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa Hausawa suke cewa idan talakan mutu, talaka mugun ice ne daga ganshin nan, mutum mugun ice ne. Talakan mutum in ya samu guri ya fi mai kuɗi wallahi iko. Yanzu na daina ganin laifin masu kuɗi da suke gudun talaka, domin halinsu ne yake ja musu. Halisa, ki rufa min baki a nan gurin. Katse ta yi cikin wani muguwar tsawa, gumtai da bakinta tana shashshekar kuka. Balaraba na durƙushe a gurin, kanta na ƙasa tana hawayen bakin ciki. Murya a cunkushe ce, ku fice ku bani guri, bana son garin ku. Da sauri doctor ya fita, Halisa ta fita, miƙewa ta yi.
Kwata-kwata jikinta babu ƙwari. Suka haɗa ido da sauri ya ɗauke kansa, ransa na ɓaci. Kalaman Halisa ba ƙaramin ƙora masa rai suka yi ba. Wucewa ta yi tana waigensa, duk yana kallonta ta fita, ya yi ajiyar zuciya mai zafi. Tana sauka Halisa da Azima suna magana ƙasa-ƙasa, suna ganin ta suka hau rabuka mata harara. Ɗauke kanta ta yi kawai, mama ce ta shigo bayan ta, Jakadiya da Shatima da Shahid da Madabu cikin tashin hankali suka haura sama suka rufa mata baya. Kansa yana jin shigowarsu, muryar maman shi ya ji a kansa. Ɗago idon sa da sauri, ta tsugunna kusa da shi tana masa magana. Da nutsuwa ya warware mata abin da ya faru. Cikin tawakkali ta ce, to Allah yana ji yana kallo duk halin da ake ciki. Abin da za mu yi yanzu, za mu je asibitin a duba me ke faruwa da kafar ɗin yadda doctor ya faɗa. A nitse ta ce da doctor a ɗauko keke a tura shi. Da sauri ya fita, babu wanda ya masa magana har suka dawo. Shahid ne suka saka shi da doctor, a hankali suka tura shi daga benin suka sauko da shi suka tafi. Balaraba ta miƙe ta tsaya har suka ƙariso gurin. Kallon ta yi duk ta da hankalinta, ta bashi tausayi. Alama ce da ta nuna tana damuwa kuma ta damu da shi. Ba yabo ba fallasa ya ce, da wannan kukan da kike kamata ya ki mini addu'a, ya isa haka, cuta ba mutuwa ba ce. Allah ne ya jarabce ni da ita. Wannan ba wai yana nufin shi kenan ba zan ƙara taka ƙafafuna ba. Ina ji a jikina wannan abin na lokaci ƙanƙani ne, saboda haka ki bar wannan kukan, ya isa. Shiru ta yi tare da gyaɗa masa kai. Azima ba ta yi shiru ba, cewa ta yi, duk ba a nan take bayan laɓin. Ba dole mu yi kuka ba tunda an zalunce ka, kuma mu za ba za mu bari ba. Ta ya za a yi mu ƙyale muna gani a zalunce ka, kalanka gurgunce? Dole mu ɗauki mummunan mataki a kanta. Duk jama'an gurin suka bi ta da kallo da mamaki. Mama ta ce, ku je ku ba mu wuri, wannan tsayuwar ba ta da amfani. Azima da Halisa suka rufa musu baya. Balaraba aka bari a baya tana tafiya salo-salo, babu kuzari a jikinta. Buba direba ya jawo mota suka ɗauke shi, suka gyara masa zama a ciki sosai, aka fice da shi. Yana ƙoƙarin kowa yana ƙoƙarin shiga ya zauna. Ganin matansa na ƙoƙarin shiga ne yasa ya dakatar da Buba. Kallon sa yayi cikin ba da umarni ya ce kowace ta koma gurin zamanta. Umarni ya ba wa Buba ya tada mota su fita. Da yake safiya ce, babu jama'a sosai a harabar gurin, sai dai ɗaiɗaiku kawai. Motar tana fita kuwa suka yo kan Balaraba da bala'i, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Laluran mijinta ita ce a gabanta, yasa bata tanka musu ba, ta wuce ta bar su suna zaginta ta uwa ta uba. Sun jima a gurin suna mai da magana, daga bisani kowa ya ɓangaren sa. Azima laɓewa ta sai da ta ga Halisa ta wuce ta kulle ƙofa, sannan ta fito ta yi ɓangaren Waziri Zayyanu domin zayyana masa abin da ke faruwa. Da shigarsu a mota kuwa ta fita. Duk da fitansu da komai kan idon Waziri da Tsito, ya kwashe da dariya tare da faɗin, kaga aikin Makasudu, ai inda alkawari to da cikawa. Kai kuma ka kula da sharaɗin da ya gindaya maka. Waziri ya kece da mahaukaciyar dariya. Wani irin dariya ya Makasudu ya cika alkawari, na yarda da aikinka. Daga yau zan fara mulki na da kwanciyar hankali da nutsuwa. Na san wancan yaro ya zama musaki kenan, ka lalata masa kafafu, ya gama aiki. Ya ƙara tuntsirewa da wata dariya abin shi. Zuwan Azima gurinsa ne yasa ya bar dariyansa da yake, ya ɗora hannunsa a kanta, fuskansa da walwalan farin ciki ya ce, kin gama komai yarinya, kin cika yar halak, ɗiyar abokina aminina ya iya haihuwa. Ki faɗi abin da kike buƙata za a miki. Jiki a sanye ta ce, na so mana damar abin da na aikata masa a gaskiya, na yi da na sani. Waziri da Tsito suka kalli juna, murmushi kawai ya ce, ki daina nadamar abin da kika aikata. Idan kina jin tsoro kar sunan ke fito a ciki da asirin idan ya tonu, to ki daina. Aiki da Makasudu a ciki baya karyewa, sai dai idan wanda ya aikin ne ya karya doka. To don haka kar ki damu, babu abin da zai faru. Daga yau zan fara aiki domin zan ɗaure wa mutanen gidan baki. Azima ta yi ajiyar zuciya, gaskiya halin da ta ga mijinta ya bata tsoro, amma aikin gama ya gama. Waziri ya ce, shige ciki, gani zuwa. Sumui sumui ta shige cikin gidansa. Duk wani alkawari da Waziri ya yi wa Tsito sai da ya cika masa. Mota guda aka yi bashi tare da kayan arziki ya tafi garinsu. Hajiya Kulu mata masa bajintan da suke kamata. Zaune suke a gida, shi yasa kawai duk bata san da abin da ke faruwa ba sai da Waziri ya shiga gurin da safe sanar mata. Murna ta yi ba kaɗan ba, makiyinta ya gurgunce. Dama ita babban burinta kawai kenan, baƙin cikinta a ce ya yi mulki, tunda Allah bai bata ɗa namiji ba. Babu irin Aune-aunen da ba a yi ba, abu ɗaya yake nunawa, ƙafan ƙalau yake. Cike da mamaki da al'ajabi suka dawo gida suna tunanin menene abin yi. Waziri bayan sun rabu da Tsito ya koma ya shiga keɓantaccen ɗakinsa da ya rataye waɗannan fatocin nan na su ƙadangaren nan, kunama da kuma kulɓa gami da ɓera, duka kowane kusurwar bango akwai da wani jan yanki an ɗaure kowanne a tsakiyarsa. Shiri ya yi sosai ya nufi fada, yana wani taku na ƙasaita. Shigan ƙasaita. Shigan sarki koye nan fa mutanen da suke wurin munafukai suka fara magana. Ya zauna suka fara aikin zuwa gaida shi inda yake jin daɗi. Yanda aka fita da shi haka aka shigo da shi. Dama da safe ne labari ya je kunnen Suleiman da Galadima da Wambai suna tsaye aka fito da shi daga mota suna kallon ikon Allah. Yana mamaki da al'ajabi na kafafun sarki inda ya kumbura sosai ba kamar ɗazun da safe ba ma. Da rana mai girma gwamna ya zo suka zauna da sarki aka ba su guri da yake akwai shakuwa tsakaninsa da gwamna. Ina ganin wannan ciwon kafar taka ba wai na asibiti ba ne, jifanka aka yi. Ba zai yiwu ba. Ni ba na zama haka, ka san ni da leke-leke yadda na yadda al'amuranmu suke na siyasa. Jifanka aka yi, duk wanda ya maka kuma makusancinka ne. Sarki ya ce ni kuma fa ba na wannan tunani. Na fi yadda da cewa jarabawa ce daga Allah. Gwamna ya gyaɗa kai yana tunani. Minti 2 ya ɗauka ce to yanzu abin da za a yi, za a mana biza za mu tafi Saudiya. Akwai ƙwararrun likitoci na Islamic, asibiti ne na musamman na Islamic, za mu je mu same su. Akwai komai. Ya gyaɗa kai kawai ya ce to ba damuwa. Duk sun damu ne, amma baya jin ciwo a kafar shi sai dai kumburin da yayin nan ko kuma in ya motsa kafar. To duk da haka yana jin zai iya duk abin da mai lafiya zai. Sallama suka yi da gwamna miƙe ya fita, mutane suka rufa masa baya a babban falon Fulani. Ashe tattaunawar da suka yi kenan da liman ya ba da shawaran za a tafi Saudiya wannan asibitin da gwamna ya gaya masu. Lokacin da Halisa ta shigo ɓangarensa kafin ta zauna ya fatattake ta cikin babu jin daɗi, jiki babu ƙwari ta fita tana da na sanin shirmin da ta yi ɗazu. Balaraba kuwa abin da ta san za ta ɗauka ta je ta ɗauko a ɓangarensa da komai ta kulle ta dawo gurinsa da faɗinta da take buƙata, komai da ta za ta yi amfani da shi ta dawo gurin shi. Tana jin wani irin yanayi da tausayinsa, kallonta kawai yake yana mamakin ashe dai tana son sa haka. Yana zaune gefen gado da littafi a hannun shi yana dubawa, idonsa da farin gilas yadda ya saba. Ta fito daga toilet jikinta ɗaure da tawul, wani yana kanta. Haɗa ido suka yi, ta yi saurin kau da kansa. Wai ta yi saurin kai da kai. Ita yanzu kunyarsa ma ya ragu, lafiyarsa ne kaɗai damuwanta, shi yasa ba ta jin kunyar sa kaya a gabansa. So take ta gama abin da take ta je gurinsa ta ji ko da abin da za ta masa. Yau ne ta yi wankan tsarki. Ta yi wankan tsarki ta gama ta yi sallar isha'i, ɗago kansa yana kallon ta, zuciyarsa ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, yarinyar nan ta yi tsarki kenan, lallai yau akwai babban bidiri. To bari mu ga dai ya za a buga wannan ƙwallon. Kai da baka da kafa ka ce wai za ka buga ƙwallon nan. A gefe guda kuwa kau da kansa ya daga kallon kanta, ganin tana zuwa gurinsa, kallon littafin da ke hannunsa ya ci gaba da yi, za ka rantse da Allah littafin yake kallo bai san da zuwanta ba. Ta zauna kusa da shi ta ɗan tsirawa littafin da ke hannunsa ido, ta lura yana da son karanta littattafan addini. Nan ta tuno da program ɗinsa da yake yi duk ranar Juma'a wadda ake sawa a tashoshin rediyo da na TV. A nitse ta ce ya jikin naka? Hankalinsa na kan littafin ya ce alhamdulillah. Shiru suka yi na tsawon mintuna, kana ta ce kana buƙatar wani abu ne? Girgiza kai kurum ya yi, kallonsa ta yi zuciyarta ta ce Ubangiji ya baka lafiya. Ya amsa da amin amin ƙasa ƙasa. Kashe mana hasken fitilan nan. Na duba da wayata. Miƙewa ta yani tsaye bita da kallo cike da salo da sha'awa. Fitilar ta kashe, ɗakin ya ɗan yi duhu, ya haska hasken wayansa. Ta zauna inda ta tashi, shiru tai tana zancen zuciya ce ki kwanta mana. Idan na kwanta kai zaka kwanta ban sani ba. Idan kuma da wani taimakon da kake buƙata kuma na zo na yi bacci fa, ba zai yiwu ba, dole sai ka yi bacci kafin na kwanta. Murmushi yayi iyakacin leɓɓan sai ce haka ne. To shikenan, ki shirin kwanciya, idan kina ina buƙatar wani abu zan tada ki. Hawa gadon ta yi ta ja bargo ta rufe iya ƙirjinta, fuskar ta na buɗe. Misalin ƙarfe 12:30 ya rufe littafin ya ajiye, hannunsa ya jawo kekensa ya je ya taɓa ta cikin ƙarfin hali ya hau ya nufi toilet. A nitse ya yi uzurinsa ya fito.
Sai gaban miro ya zai tsaya, turarukansa ya fesa na jikinsa. Motsin da ta ji ne sa ta buɗe ido, ta ga yana komai da komai nasa. Yana saurin ƙoƙarin sauka daga keken ɗin. Da sauri ta sauko ta taimaka masa ya zauna bakin gadon. Ta sa hannu ta ɗauko ƙafar shi ta ɗora, haka ta yi wa ɗayar ƙafan mai raunin ma. Ta ce, "Shi ya sa fa na ce maka idan kana da uzuri ka faɗa mini. Ka ce za ka tashin kuma baka tada ni ba." Cikin duhun ɗakin yake ganin yadda fuskanta ya nuna alamun jimami da tausayi. Gyaran muryarsa kaɗan ya ce, "Kar ki damu, toilet fa na shiga kuma na fito cikin hukuncin Allah." Ajiyar zuciya ta yi ta koma ta kwanta tana kallon shi yana ƙoƙarin gyara kwanciya. Limshe ido kawai ta yi tana shaƙar ƙamshin turarensa masu daɗi. Jikinta ya mutu saukar numfashinsa kusa da ita. Babu zato ta ji hannunsa jikinta yana ƙoƙarin jawo ta ya rungume ta. Kallon fuskarsa ta yi ta ga idonsa a limshe yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. Shiru ta yi, tsigar jikinta na tashi. Numfashinsa ya ringa sauka akai-akai yana ƙoƙarin cire mata rigar baccinta. Hannunsa ta dafe ta ɗago kai ta kalle shi. Ya yi nasarar ma kwance igiyar ɗin, ya ɗauke ta ya ɗora a ruwan cikinsa. Fuskansa ya haɗu guri guda. Rintsa ido ta yi tana mugun jin kunyarsa da mamakin abin da yake shi da bashi da lafiya. Abu yake tamkar mai cikakkiyar lafiya. Wuyanta ya riƙo da hannun shi guda. Muryar shi ba ta fita sosai, ce, "Please and please kiss me." Balaraba ta dinga jin kanta wani irin yanayi. Kanta na juyawa saboda lokacin da ya mata maganar. Wani mugun ƙamshin da ya fito daga bakinsa ya buge ta. Cikin sigar jan hankali na ƴa mace ya ƙasƙantar da muryar shi tare da cewar, "Ki kula da ni. Kin ce idan ina buƙatan wani abu na yi miki magana. Ina da buƙatan wani abu yanzu. Ke nake buƙata kuma a yanzu." Yanayin yadda yake mata magana da wasa da yake a gadon bayanta ne ya firgita ta. Take ta fara kubce-kubce wai za ta sauko daga kansa. Ya riƙe ta sosai tare da ƙoƙarin ɓalle brazier da ke jikinta. Muryarsa a sarƙe yake mata magana, yayin da ita ma nata muryar ya sarƙe. Ta ce, "Kai haƙuri, kai fa baka da lafiya." Katse ta yi ta hanyar faɗin, "Lafiya ta ƙalau in dai a wannan fannin ne. Ba abin da ba zan iya miki ba." Shiru ta tana kallonsa tare da jin yadda ya dabara ya yi ya zare mata brazier jikinta, inda ya ƙara damƙe ta sosai yana wani irin sauƙi ajiyar zuciya. Jin taushin breast ɗinta ne a tsakiyar ƙirjinsa ya sa ya gigice, ya lalubo bakinta ya haɗa da nasa ya fara mata lafiyayyen kiss masu wahalar mantawa. Ji ta yi kamar ba a cikin duniyar mu take ba, a wani duniya take, tana yawo sararin samaniya saboda wani mugun daɗi da shauƙin da ke ɗibanta. Gashin ƙirjinsa yana tayar mata da tsigar jikinta. Nan take ta sakar masa jiki suka fara shan soyayya irin ta ma'aurata. Nan na fito na ja musu ƙofa na bar su domin ganin sirrin ma'aurata ba shi da amfani. Da dabara da hikima irin tashi ya dinga lallaɓa ta har ya samu ya mai da ita cikakkiyar mace a wannan dare. Amma dai Balaraba an yi wahala, an yi kuka sosai. Ta razana da jarumtaka irin nasa. Cikin zuciyarta take faɗi, babu lafiya ma kenan kai wannan aiki. Ina ga in ka samu sauƙi kuwa. Ni kuwa ɗan Hamza cewa ne Balaraba kenan, sarki kenan. Lafiyansa ƙalau ta wannan fannin, matsalar da yake ciki dai ta rashin ƙafa ne kawai. Ai ba abin da zaki gwada masa. Cikin jin kunya da nauyi ta tashi da safe, jikinta duk ya mata tsami da nauyi. Da ƙyar ta shige toilet ta gasa jikinta ta fito. Yana zaune kan darduma ya idar da sallah. Ta yi mamakin ya aka ya tashi har ya yi wanka ya shirya jikinsa. Darduman ta hau ta yi sallah. Bayan idarwa ne ta yi addu'an da ya sauwaƙa. Jiki babu kuzari ta miƙe ta cire bedsheet ɗin nan domin ya ɓaci da jini. Gyaran murya ya yi mata, ta ɗan kalle shi kaɗan ta ɗauke kanta da sauri. Can ta ji muryarsa na faɗi, "Ki bari, kar ki ba wa kanki wahala, za su zo su gyara." Bata san lokacin da ta maka masa harara ba. Murmushi yayi tare da girgiza kai. Ta wuce toilet da bedsheet ɗin a hannu. Cikin zuciyarta take faɗin, "Abin kunya ne na bari wani ƙato ko wata ƙatuwa su zo su ga sirrina da mijina. Ni zan gyara komai da kaina tsaf." Ta wanke ta rataye, ta wanke toilet ɗin ta fito. Ya bi ta da ido. Sai kallonta yake yana sakin ƙasaitaccen murmushi. Yarinyar nan ta gama masa komai, baya jin wata damuwa a tare da shi. Maransa a yau ta yi saƙayau kamar an masa wankin mara, saɓanin jiya da shekaran jiya da take damunsa. Ko jiya da ya je wurin Azima ta rage masa wani abin, amma bai kai wannan ba. Yau Balaraba ta yi mugun gamsar da shi sosai da sosai, ta ba shi haƙƙin shi. Ba zai taɓa gajiya da sa mata albarka ba.
Gurin da ta ajiye kayan ta nufa, ta ɗauko wata doguwar riga mai hula wadda ta ji haɗuwa da kyau, kalar sky blue ce. Dogon wando ta zira ta ɗora rigar, duk idonsa na kanta. Cikin zuciyarsa yake faɗi, yarinyar nan tana son abu sky blue, kamar ta san nima ina son shi. Hayya. To wannan kenan. Ci gaba da labarin namu na littafin Gimbiya Balaraba ko ƙoƙarin fita take daga ɗakin ba tare da ta ƙara kallon inda yake zaune ba. Cikin nutsuwa ya ce, ina za ki je kuma? Ɗan juyowa ta yi ta ce, zan je na kawo maka abin kari ne. Ƙasa ya da kansa cikin so da ƙaunar ta ya ce, na hutar da ke, ki dawo ki zauna, idan ina tare da ke bana jin yunwa saboda kin cika min ciki da ƙaunar ki da son ki. Hakika ina alfahari da ke, matuƙar alfahari. Cikin mata na Balaraba ke ce gimbiyata. Limshe ido ta yi tana jin wani irin yarar a jikinta. Gaskiya ta ji daɗin yabon da ya mata, ita ma a yanzu ne ta fara jin son shi da ƙaunar shi a zuciyarta. Dawo ki zauna mu yi hira don Allah. Sumui sumui ta dawo ta zauna nesa da shi, kau da kai take cike da jin kunyan shi, shi kuma ya ƙura mata ido ne. Ƙasaitaccen murmushi yake sakewa mai laushi. Cikin shagwaba ta ce, to ka daina kallo na haka man, ni bana jin daɗi fa a jikina. Limshe ido yayi ba tare da wani abu ba ya ce, haka nake so, da alama kin fara sona. Ko da yake ma zai na ga alamu da daddare an karɓe ni hannu bibbiyu. Rufe fuskanta ta da sauri ta buɗe ɗaki ta fita cike da kunyarsa. Karo suka yi da Halisa wanda ta dube ta ta watsa mata harara tare da taɓe baki tamkar ta ga kashi. Ke kuma wannan shashancin haka fa, dube ki da Allah, a bar tausayi, wai har ma da ke zaki shigo ciki domin ki nakasa mana miji. To bara ki ji, wallahi duk kulumbotonki baki isa ki kashe mana miji ba. Saboda ki ci dukiya sai kawai ki kashe mana miji? To wallahi sai mun kashe ki. Kar ki manta da cewar mun san ke ce silar mutuwan dan uwanmu Modibbo. To Sarki Almansur ya fi ƙarfin ki, jaka kawai yar talakawa. Mugun ɓacin rai ne turnike zuciyan Balaraba. Tabbas Halisa ta ci albarkacin mijinsu ba shi da lafiya a yanzu. Da ba don wannan ba da sai ta ƙara nuna mata ita wace ce. Da alama ta manta karinsu da ita na farko. Ta ci alwashi duk randa ta ƙara mata magana irin wannan tabbas sai ta nuna mata kuskurenta. Azima ce ta ƙariso inda suke tsaye ta buge kafaɗin Balaraba tare da zabga tsaki, hannunta ta ja suka wuce cikin ɗakin. Wata irin tafiyar ƙasaita suka shigo ta bi su da shi. Zuciyar tana zafi, lallai kuwa ruwa ya daki babban zakara. Ita da take faɗa da mutane uku, in an taɓo ta wa'annan 'yan yaran suna wani mata wani magana, lallai za su gane kurinsu. Yana zaune inda yake zaune tun fitan Balaraba, fuskansa cike da annuri suka same shi. Sallaman da suka yi ne yana ganin su ya nuna musu gurin zama, jiki a sanye suka zauna. Babban abin da ya sa jikinsu ya sanyi shine ganin da suka yi yana cikin farin ciki da annishuwa, yadda suka ba kamar yadda suka saba ganin fuskar shi ba. Wani irin mugun kishin Balaraba ne ya damu zuciyarsu. Sanin halinsa na rashin ɗaukar raini ne ya sa kowace ta yi shiru da bakinta. Gaida shi suka yi, amsa suka yi masa ya jiki, ya amsa da walwala. Azima ta ce, yau za ku tafi ne? Insha Allahu 12 na rana za mu tafi. Halisa ta ce, tunda ita wannan ta fita daga girki zan shigo nawa, ina ganin ya kamata a tafi da ni ko da wani taimakon da zan maka. Wani uban harara ya buga mata wadda ya sa ta sunkuyar da kanta da sauri. A hankali ya ce, ko zan tafi da wani, ba zan tafi da ke ba. Ki samu guri ki je ki wa mutane shirme. Azima ta ji daɗin maganarsa sosai. Wani irin son kai na Halisa ta yi magana a zuciyarta. Murmushi kawai suka ji yana faɗi tare da cewar, duk ku kwantar da hankalinku, babu wadda zan tafi da ita. Yaro ne ni? Idan muka je ba zan iya yi wa kaina wani abu ba ne? Azima ta ce, ni ma dai abin da na gani kenan. Halisa kuwa sai murmushin yaƙe take, ta lura da mutumin nata haushinta yake ji domin ya ƙi sakin jiki da ita bare su hira. Hiransa da Azima kaɗai yake tamkar babu ita a gurin. Wayar shi ta yi ƙara, ya duba ya duba ya gani. Karɓa yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Gwamna ne ke kiransa, suka gaisa, fatan jikin da sauƙi. Duk wasu shirye-shirye fa an gama, insha Allahu zan zo da kaina na ɗauke ka domin mu tafi filin jirgi. Sarki ya amsa da cewar, to alhamdulillah, ba ni da matsala sai dai ta rashin ƙafafu, shi ma wannan lokaci komai zai zo ƙarshe. Za mu zauna cikin shirin insha Allahu. Gwamna ce, na ji muryar ka raɗau, da alama kana cikin nishaɗi da farin ciki. Ka san duk namijin da yake da mata sama da ɗaya.
To muddin ya samu kulawa daga wacce tafi kulawa da shi, to tabbas za ta fi kwantar masa da hankali, babu wanda ya kai shi dacewa. Murmushi ya ce, maganar ka haka take, abokina. Dariya gwamnatin tsire da shi tare da cewar, dole dai na koya maka surutu. Ya ce, tabɗi, to ya na iya? Haka dai suka yi ta barkwancinsu da juna irin ta abokai kafin su yi sallama suka kashe waya. Azima da Halisa ganin babu fuska a wajen shi ne sa kowace ta je ta shirya kawai ta je domin yin wanka suka sauko, babu wacce ta ƙara kulawa da ‘'yar uwanta daga cikinsu, kowa na ji da ɓacin ranta. Balaraba a lokacin da suka rabu bata ƙara kulawa da su ba. Ɓangarenta ta nufa inda ta yi wanka ta shirya a gurguje ta kimtsa jikinta ta fito, kasancewar mace ce mai son atamfa. Duk yawancin kayanta atamfa ce, daga doguwar riga sai riga da siket sai kuma da zanin dai ba su da yawa, kaɗan ne. Yanzu ma wata 'yar atamfanta 'yar Ghana ta saka, doguwar riga ce, ƙasan ya buɗu yana da kuma ya buɗu kai, daga kwankwason ne ya matse ta. Ya ɗan fito da ƙirjinta sosai, ya fito har maɗauri ne da ita daga baya. Ɗan kwalinta ta ɗaura daidai misali, ta shiga kicin tana haɗa masa abin da ya kamata na motsa baki. Cike da fara'a ta haɗa masa, zuciyarta ta ce mata ki haɗa masa dambun nama ko yana so. Take ta haɗa masa zallar tsokan nama da ke cikin firiji ta fitar ta haɗa. Bayan ta gama komai ne ta yi aiki cikin ƙwarewa. Balaraba ta ƙware wajen haɗa dambun nama, wannan yasa dalili yasa baya mata wahala. Nan da nan ta haɗa komai, bai fi awa guda ba ƙamshi ne kaɗai ke tashi daga kicin ɗin zuwa cikin gidan ɗin, yayin da ta zuba a kuloli kowanne ta je ta samu wani haɗi mai daɗin ƙamshi da akushi ta zuba a cikin akushi irin na sarauta, ta cika shi da kek da sauran abubuwa na dambun nama daban, inda ta je ta ajiye ta wanda za su tafi za ta bashi. Ruwa ta ɗora a wuta ya zafi, ta haɗa musu kayan ƙamshi mai kyau, shayi ta haɗa mai kyau wadda ya ji ganyen na'ana'a da kuma citta da kanamfari da kimba da dai sauransu. Ya haɗu ya dafu ya yi kyau sosai, inda ta kashe gas ɗin nan ta haɗa komai ta ɗora ta kai falo ta ajiye, ta dawo ta gyara kicin ɗin tas, ta ɗauki abin da take buƙata kai tsaye ɓangarensa ta nufa. Lokacin da ta je, su Shahid sun zo sun ɗauko sun ɗauko dan shi sauko da shi ƙasa. Ya yi wanka shar da shi, kana ganin sa kaga ango, sai walwali goshinsa ke. Shatima na tsokanarsa, wai farin cikin me yake yi ne? Shi kuma sai basarwa yake cike da jin daɗi da farin ciki. A nitse ta yi sallama ta shigo, da sauri ya ɗago kanshi yana kallon ta, sun koyar da kai ta cikin mamaki ya bi hannunta da kallo yana kallon yanayin tafiyarta. Shatima ya amsa tare da faɗin, sannu da shigowa gimbiya. Katse shi ta yi ta hanyar faɗin, ka tsaya kana ta surutu, ka karɓi abin da ke hannunta man, ka zo ka barta da kaya kuma ka san bata da lafiya. Balaraba ta yi saurin kallonsa cike da mamaki, ta wuce Shatima wadda yake ƙoƙarin karɓan abin hannunta. Ya bi bayanta tana faɗin, ayya gimbiya, sannu da ƙoƙari, da Allah ki kawo na ajiye miki, barin kai miki dining ɗin. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, ka rabu da shi, da Allah ka rabu da shi kawai, ni fa lafiya ta ƙalau nake. Dariya kawai ya ce, na ga alama, gashi nan kin sha aiki domin ki faranta min rai, na gode sosai. To mai yiwuwa mai gidan naki yana so ki huta ne, shi yasa ya ce na karɓe ki. Shiru kawai ta yi masa tana sun koyar da kanta cike da kunya, wato dole sai ya tona mata asiri gun abokansa. To me ya amfanin faɗa musu hakan? Oho. Gyara gurin ta yi sosai, Shahid ya kawo shi har gurin suka ƙariso. Idonsa na kanta ya ce, wato na ce ki je ki huta shine kika je kika wahalar da kanki. Ƙasa ta yi da kanta domin ba ta so ta yi masa wata magana wacce zai sa har su Shatima su gane. Jimana. Ya faɗi haka tare da tsare ta da ido. A nitse ta watsa masa wani kallo wadda ya shiga jikinsa, amma da yake ya saba karɓan hakan ɗin lokaci-lokaci a gurinta, ya dake ya ce, bayan wahalar da kika sha na jiya shine zaki sake wahalar da kanki wajen girki yanzu, baki son hutu ne? Takaicinsa ne ya hana ta cewa komai, sai aukin fito da kuloli take. Shatima yadda kika faɗarsa tare da faɗi, kana mata baƙin cikin ladan da za ta samu ne idan na fahimta. To kai ina ruwanka? Shahid ne yake ɓoye dariyansa tare da faɗin, lallai Hausawa sun yi gaskiya cikin karin maganansu da suke faɗin, Gurgu ya fi mai kafa iya shege. Sarki ya galla masa harara, dariya dukansu suka saka. Shatima ya bashi hannu suka tafa. Balaraba kamar za ta nitse a ƙasa don kunya. Sumai sumai ta bar masu gurin tare da dana sanin dawowanta da ta yi na tonon sililin da zai mata. Da ta san zai mata wannan tonon sililin, da ba za ta dawo ba. Za ta fita kawai ta gama mata shigo da jama'arta, ta tsaya tana murmushi. Mama ma murmushi ne a fuskanta. Suka zauna cikin kujera. Balaraba ta durƙusa har ƙasa ta gaida ta cike da sakin fuska, ta amsa mata tana tambayar ta mai jiki. Jiki ta sauƙi, alhamdulillah, gashi yana ƙoƙarin, yana ƙoƙari mama, muna sa ran samun nasara wannan tafiya tamu insha Allah. To haka ne, Allah dai ba mu abin da muka fita nema. Dama babu abin da ya fi ƙarfin Allah da addu'a. Jiya mun yi waya da aminiyata matar Sarkin Yalwa. Mahaifinta da ke malami ne ya sa 'yan makaranta suna addu'a domin sauƙi Alƙur'ani za a yi a kan lamarin. A yanzu ma sun yi, ana kuma kan yi. Da kuma duka duka a nan zan huta cikin littafin ɗin, sai mu haɗu a littafi na gaba. Na bar ku lafiya. Mun yi magana sosai